A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, sunana Ali Muhammad Manzo Washa, wakilin Salinga TV reshen ƙasar Saudiya, insha Allah, ko in ce wanda nake zaune a ƙasar Saudiya. A yau ma dai insha Allahu mun zo muku da bayani na wayar da kan al'umma akan wani hoto da muka gani cewar Alhaji Jafar Dubai ne ya koma jamhuriya, haka ake dan yaɗa shi. Muka ce to bari mu buga mu tambaye shi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah.
Manzo Washa, barka.
Barka shugaba Alhaji Jafar Dubai, barka da yamma.
Barka da yamma, ko da yake ku can wajen ku yamma ce, mu dai kan nan muna nan rana kenan.
Allah sarki. Allah taimake ka. A gurguje, a program ɗinmu na yau mun bugo ne dalilin mun ga wani mutum, hotonka ne dai nake ganin a tsakiyar 'yan jamhuriya. To haka ka san 'yan tirakar ƙarya suka fara yawo da shi. Na ce to ni dai kyallara ido na yanda na san shugaba Alhaji Jafar Dubai, wannan ba shi bane, amma ga wanda bai san shi ba akwai kama. Yawa na ce kuma mutum kama Alhaji Jafar Dubai zai yi wuya a ce ya koma wani farti, ko da farti ne irin na sa Ali Manzo ɗan ƙarami, a ce an yi declaration, an ci biki, an ci nama, amma ta ina ya koma, ta ƙarƙashin ƙasa? Sai na ce to bari dai mu ji daga bakinka me yake faruwa.
To, assalamu alaikum Aliyu, sannu da ƙoƙari, masha Allahu, kuma ka yi tambaya amma zan baka amsa. To hakikanin gaskiya wannan bawan Allah wanda foton shi yayi kamar da ni, to lalle bawan Allah nan ya zauna nan Cameroon. Amma ni ban taba ganin shi ba, ban san shi ba. Ban taba ganin shi ba ko rana guda, kuma ban san shi ba.
Ikon Allah.
To lokacin da aka turo min foto na farko, aka ce mini wannan abun yake faruwa, sai da ni ga foto sai ni tashi zamne, da ni shi ni ga ragamar da ga wuyan wannan mutumin din ba ta tarayya ba ce. To sai na tashi zaune, da ina tashi zaune kenan na saurari bayanin da wancan bawan Allah ya mini wanda ya turo min na farko.
Na'am.
Nace mishi kai, hakika ni abin ya bani tsoro. Nace wannan abin da ake cewa ƴan mutane masu aiki a ƴan tanan nan suna yi, ashe gaskiya ne. A ɗauki foto na a yi mishi wannan shiri, kuma gani na hakika ni ne. To sai ni tsaya sannu a hankali ina duba dai, da na ƙara buɗe, kamin ma in buɗe kuma sai na ga mutum biyu sun turo min.
Na'am.
Abin sai ta zuwa wani akan wani ana ta turo min. To sai nace mutane hakika in ma ni ne to foto ne, ba ni bane Alhaji Jafar Dubai. Foto ne koma wannan jam'iyyar, ba Alhaji Jafar Dubai bane. Na duba sai na ga hancin wannan mutum ba irin hanci na bane. A nan kaɗai mun ka bambanta, amma wallahi daga nesa ni dan gabana da ya faɗi ni tashi zamne. To in fita tarayya, to karamar jam'iyya ma zan fice ta ma kowa ya shi, balle kuma tarayya saboda Allah.
Gaskiya ne.
Balle menene dalilin da zai sa in bar tarayya Ali Manzo Washa? Mina na wannan dalili. Barin jam'iyya fa ga mutanen sun kai mata aiki ba ƙaramin aiki bane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma dan ni ban iya siyasa ba yanzu kuma in baro wata jam'iyya in zo in shiga tarayya, tarayyan ma ko shekara 3 ban yi ba a cikin ta, kuma sai a ji ni kuma na tafi wata jam'iyya, sai ka ce kiyashi.
Na'am. Masha Allah.
To kaga irin wannan halaye gaskiya dan siyasa ba, ni a gaskiya ina siyasa, amma ba ni irin siyasa manya ma waɗanda suke siyasa a Niger.
Gaskiya ne.
Siyasa ta tana da bambanci.
Gaskiya ne.
Ni in ka ga nayi abu da dalili, domin ko wata wahala ko wani abu bai sa in koma cikin wata jam'iyya, ko kuma a in ba wata jam'iyya amana cewa zan koma tare da su.
Na'am.
A jam'iyyar tarayya tana da tsari kuma ka'idodin da an ka sa mata, in ka dai shiga cikin to baka iya barin su.
Gaskiya ne.
To ka gani?
Masha Allah.
Aha.
To alhamdulillah, shi yasa dama muka tura tambaya, dan naga saƙon nace to dama na san saƙon ya same ka, to ashe kai ma an tura ma. To haka ni ma ɗaya kan ɗaya ake turo min ana tambaya ta, nace a'a ba zan ba da amsa ba, amma bari a ji daga bakinsa. To alhamdulillah.
Ba mu wannan fata, saboda mu waɗanda sun ka karɓe mu a tarayya mutane ne wanda adda misali ka hannunsu, kuma mutane ne masu daraja.
Na'am.
Kuma in za a yin abu kamin a yi shi su za a tuntuɓa a ce abu kaza bai min daɗi ba, to gashi gaskiya ni na ga na yi ta jira ko na, amma abin da duk ƙasa take buƙata.
Gaskiya ne.
To in ni ba a yi min ba shikenan sai in ce ba.
Wallahi wallahi haka ne gaskiya. To alhamdulillah.
Ba wai ka zo kai ka to a ɗauki matsayi a baka ba, matsayin da bai amfani ga talaka illa baka son ma wani shi kusanci shugaba, saboda kana ganin kamar wurin da kake akan shi zai ɗauka abin, kuma ba haka bane. Ita siyasa in kana cikin jam'iyya kai ma jam'iyya aiki, in wanda ma annan shi na aiki Allah bai yi maka wani abu, sai wata rana cikin jam'iyya kuma in Allah ka wani sai shi ma sai a tuna da abin da kai.
Wannan haka
To balle ma alhamdulillah ana ma ƙasa aiki, menene zai kamin damuwa a ciki?
Wallahi wallahi haka ne, gaskiya ne. Alhamdulillah.
To ina godiya sosai, wannan foto hakika ba ni bane.
Masha Allah.
Ba ni bane, wani ne ya kama da ni. To Ubangiji Allah ya sa kuma dai mu yi ma jam'iyya aiki kuma da zuciya ɗaya, kuma Allah ya sa su jagororukan ɗayan su san masu yi.
Amin. Amin insha Gaskiya.
Ba wai masu yi musu daɗin baki ba. Insha Allah.
To madalla, muna godiya, muna godiya.
Allah ya taimake mu. Na gode sosai, Allah ya saka Shukran.
Masha Allah, masha Allah. A mai girma Alhaji Jafar Dubai kenan da muka yi firar mu a yau. Insha Allahu yan uwa a ci gaba da tuntuɓar mu a kowane lokaci domin mu wayar muku da kai abin da yake faruwa a inda dai hankalinmu ya kai, ƙwalluwar mu ta kai, tunaninmu ya kai, kuma muke bugawa a saurare mu. Insha Allahu a kowane lokaci in kun taɓe mu za mu riƙa baku amsa. In kun shiga cikin duhu za mu hudda mutane daga cikin shubuha. Tabi'a ta jam'iyyar PNDS Tarayya, a duk lokacin da wani ya shiga shubuha to lalle a tuntuɓa Ali Muhammad Manzo Washa a lambar wayar WhatsApp, WhatsApp ba kira ba, WhatsApp, ka turo saƙonka, ka turo mana bidiyon da kake tambaya a kansa na wani jaruminmu na jam'iyyar PNDS Tarayya na kowane faɗin duniya. Insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu faɗi inda yake, kuma za mu masa tambaya domin mu hudda mutane daga cikin shubha. A tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu mai kamar haka, in kai plus shine 00 966 56 42 35 7 8 1. Gashi +9 66 56 42 35 781. Sai ka yi 00 9 6 6 5 6 4 2 3 5 7 8 1. Wannan shine limiro ɗinmu, a tuntuɓe mu kai tsaye in Allah ya yarda. In wani ya shiga cikin wata shubuha cewar wane ya yi kaza ɗan tarayya ne, to za mu iya buga masa kai tsaye in Allah ya yarda, kuma zai ba mu haɗin kai. Salinga TV Radio, gaskiya dokin ƙarfe, Hassan Mai Yaƙi Amerika, godiya da fatan alkhairi masu sauraron mu da kallon mu a talabijin ɗinmu a kowane lokaci a dukkanin inda kuka same mu, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.